Sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewar Amurka ta soki Isra'ila akan yadda take amfani da makaman da take samar mata a yaƙin da take a Gaza. Ambaliyar ruwa ta kashe akalla mutum 60 a Afghanistan. Masana a Najeriya sun yi tsokaci akan hasashen da asusun lamuni na duniya IMF ya yi cewa za a samu raguwar hauhawar farashin kaya a ƙasar a ƙarshen wannan shekarar da ake ciki.
Duk maganar da IMF za ta faɗa na cewa ana iya samun kaza kawai kindado ne, kindadon da bai da ma wani makama, abu ne wanda kawai babu wani dalilin faɗin shi sai dan a faranta ma wasu ɓangare na gwamnati rai ko kuma wasu sun yi rawa ya kamata a yaba musu.
To gwamnatin Najeriya ta ce za ta ɗauki mataki akan masu sana'ar POS ɗin da suka ƙi yin rajistar wato har wa'adin da aka ware musu na yin rajistar ya cika.
A masu laifi suke yanzu a doka. To don haka wannan kwanakin da muka kayyade, in har mutum bai yi ba, to kaga ya tabbatar ga mai laifi ne kenan, doka za ta yi aiki a kan shi. Duk wani POS da ka sani yana amfani da intanet ne, za a amfani da hanyoyi da dakilewa mutum ba zai yi amfani da wannan abun ba.
Akwai filin gani mana hanya inda za ku ji ƙarin bayani a game da wani babban taro da za a baje kolin albarkatun ƙasa da damammakin da Allah ya hore wa jihar Nasarawa a Najeriya don jin ra'ayin masu zuba jari. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Wani rahoton gwamnatin Amurka ya soki Isra'ila akan yadda take amfani da makaman da Amurkan ke samar mata a yaƙin da take a Gaza ta hanyoyin da ba su dace ba, yana mai cewa yin hakan ya saɓawa dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa. Ko da yake rahoton ya ce ba a kammala tabbatar da bayanan da aka samu akan hakan ba. Sannan kuma hakan baya nufin Amurka ta dakatar da aikewa da Isra'ila makamai.
This is the American administration for the first time saying that it thinks that there are
Wakilin BBC ce wannan ne karan farko da gwamnatin Amurka ta nuna alamomin tambaya akan yadda Isra'ila ke amfani da bama-bamai da sauran makaman da Amurkan ke aika mata a yaƙin Gaza. Ministan harkokin waje haɗaɗɗiyar daular Larabawa ya yi Allah wadai da kalaman Prime Minister Isra'ila da cewa akwai yiwuwar ƙasarsa ta taimaka wajen samar da ƙasa a zirin Gaza bayan kammala yaƙin da ake a yankin. Abdullahi bin Zayed ya yi amfani da shafinsa na X inda ya musanta kalaman Netanyahu, yana mai cewa ƙasarsa ba ta da wani shiri na samar da wata dama don tabbatar da kasancewar Isra'ila a Gaza. Ya ce Abu Dhabi za ta taimaka ne idan har aka samar da gwamnati ta Falastinu. Wakilin Palestine na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya ya jinjina wani ƙudurin babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniyar na tabbatar da 'yancin Falastinawa ta hanyar amincewa da ƙasar a matsayin mamba a majalisar. Riyad Mansur ya ce Isra'ila ba ta da hurumin tabbatar da 'yancin Falastinawa a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasashe tara ne ciki har da Amurka da Isra'ila suka hau kujerar naƙi akan ƙudurin. Cikin wata zazzafar muhawara da aka yi gabanin kada ƙuri'a kan ƙudurin, wakilin Isra'ila a majalisar ya ce ƙudurin zai ba da dama ne kawai a kafa ƙasar da 'yan ta'adda za su yi iko da ita. Palestine dai na da matsayin ƙasa 'yar sa ido tun shekarar 2012 a zauren, wani abu da ke nuna rashin cikakken 'yancinta na kasancewar ta ƙasa mai 'yanci a zauren. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ne kawai yake da damar tabbatar da hakan. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an Taliban a Afghanistan sun ce akalla mutum 60 sun mutu sakamakon ambaliyar ruwa da mamakon ruwan sama ya haddasa a arewacin lardin Baghlan. Wasu fiye da mutum 100 kuma sun samu raunuka.
Women and children were among those killed. Emergency work.
Wakilin BBC ce mata da yara na daga cikin waɗanda suka rasa ransu, kuma jami'an agajin gaggawa na ta duba ƙarin mutane a baraguzan gainin da suka rubuta. Mai magana da yawo ma'aikatar harkokin cikin gida a ƙasar ya shaida wa BBC cewa akwai mutane da dama da suka makale a gidajensu. Wasu hotuna da aka sanya kafafen sada zumunta sun nuna yadda ruwa ya shafe gidaje a ƙauyuka da dama. Mahukuntan ƙasar sun ce an yi hasashen sake samun ruwan sama mai ƙarfin gaske a daren jiya Juma'a, kuma akwai yiwuwar adadin mutanen da za su rasa ransu ko kuma su jikkata zai ƙara ƙaruwa. Ɗaruruwan mahalarta taron tattaunawa na ƙasa a Mali sun bayar da shawarar cewa shugabannin mulkin sojin ƙasar su ci gaba da mulki har zuwa nan da shekaru 3 masu zuwa. 'Yan adawa sun ƙaurace wa taron inda suka zargi sojojin da juya akalar taron saboda su ci gaba da mulkin ƙasar. Kazalika a yayin taron da aka yi a jiya Juma'a an bayar da shawarar cewa idan lokacin gudanar da zaɓuka ya zo, to ya kamata a tsayar da jagoran mulkin sojin ƙasar Kanal Assimi Goita a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa.
Ƙasar Mali, wadda ke a yammacin Afirka dai, ta kasance ƙarƙashin mulkin soji tun bayan juyin mulkin da aka yi sau biyu a jere a 2020 da kuma 2021. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Isra'ila. Inda wani rahoton gwamnatin Amurka da aka daɗe ana jira ya soki yadda Isra'ila ke amfani da makaman da Amurka ke samar mata a yaƙin da take yi da Hamas a zirin Gaza. Yana mai cewa a wasu lokutan an yi amfani da makamai ta hanyoyin da suka saba dokokin jin kai na ƙasashen duniya. Sai dai rahoton hakan bai hana Amurka turawa Isra'ila da ƙarin makamai ba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Rahoton ya ce watakila Isra'ila ta saɓawa dokokin jin kai na ƙasashen duniya wajen amfani da makaman da Amurka ta samar mata. Yana mai cewa abu ne da ake ganin ya faru a wasu lokuta a yaƙin da ake a zirin Gaza. Binciken ya kuma gano cewa duk da cewa Isra'ila ta san matakan da ya kamata ta yi amfani da su wajen rage yawan zubar da jinin farar hula a fagen daga, amma sakamakon da aka samu ya nuna cewa farar hula da dama ne ake kashewa. Ma wannan ya sa ana tambayoyi akan ko ana ɗaukar matakan da suka dace wajen kare rayukan mutane. Sai dai duk da sukar da rahoton ya yi wa Isra'ila, binciken bai samu wata kwakwarar shaida da za ta hana Amurka samarwa Isra'ilar da makamai ba. Haka kuma ma'aikatar harkokin wajen Amurkan ta ce Isra'ila ta ba ta tabbacin cewa za ta binciki duk wani al'amari da ya shafi sabawa dokokin jin kai na ƙasashen duniya, tare da ɗaukar matakin hukunta sojojin da aka samu da laifi. Fadar White House ta ba da umarnin gudanar da bincike akan yadda Isra'ila tare da wasu ƙasashe shidda da ke fama da rikici ke amfani da makaman da Amurka ta samar musu don farkon shekarar da ta gabata. Rahoton dai na zuwa ne bayan mako guda da shugaba Biden ya sanar cewa Amurka za ta yi nazari akan wasu makaman da take tura wa Isra'ila a wani yunkuri na hana ta kai wa Rafa farmaki ta ƙasa.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya hasashen za a samu raguwar hauhawar farashin kaya a Najeriya a ƙarshen wannan shekara da ake ciki, bisa la'akari da irin matakan tsuke bakin aljihu da gwamnatin ƙasar ke bi. Sai dai kuma wasu masana tattalin arziki suna ganin wannan hasashe na IMF ɗin tamkar roman baka ne kawai, amma ba abu ne mai yiwuwa ba matuƙar ba matakan da suka kamata aka bi ba. Dr. Murtala Abdullahi Kwara, shugaban sashen nazarin tattalin arziki na Jami'ar Umar, wato Umar Musa Yar'adua da ke Katsina, na cikin masu wannan ra'ayi, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Abin da ke faruwa, hasashe ne da ya zo daga masana masu diba a harkar tattalin arziki. Duk abin da aka ce IMF ta faɗa muna kallon shi da kima sosai sosai. So amma abin da zai baka mamaki shine wani abun tabbas tabbas in ka kalle shi kusa da kusa, ka san abu ne wanda kawai babu wani dalilin faɗin shi sai dan a faranta ma wasu ɓangare na gwamnati rai ko kuma wasu sun yi rawa ya kamata a yaba musu. Misali, ita IMF ta ce wannan hawa-hawa farashin Najeriya ya hau da kashi 33% ne. Shin wannan abun da gaske ne? In ka diba yadda farashi yake hawa, manyan kayan da ake ta'ammali da su wasu ma sun hau kashi 200, wasu sun hau kashi 250, amma ita IMF ta zo ta ce ai kawai wannan ƙididdiga na hawa-hawan farashi ya tsaya ne akan kashi 33.
To kana nufin shi wannan hasashe ba gaskiya ba ne?
Hasashen na farko cewa wai farashin ya tashi da kashi 33 zuwa yanzu, kaga ba gaskiya ba ne. Sannan ta ina ne za ka yarda da cewa farashin zai sauka zuwa kashi 24 wanda baka ta hakikanta ma yadda farashin ya tashi ba? So amma duba da yadda duk abubuwa suke tafiya, mun gani tsare-tsaren da gwamnati ta kawo muhimmi na tsaye da farashin dala, in ka lura da cewa a farashi na abubuwa da dama kusan ya fara ko bai tsaya ba, hawa-hawa shi ta rage. Sannan a wasu sassa na ƙasar nan yadda ake fama da macin lamba akan rashin man fetur, za ka ga cewa wannan kuma ya jawo cewa farashin ya sake komawa a gidan jiya. Yau za ka je abu ya canza saboda babu man fetur. So wannan matsalolin guda biyu shine duk maganar da IMF za ta faɗa na cewa ana iya samun kaza kawai kindado ne, kindadon da bai da ma wani makama.
To amma ita IMF ta danganta wannan hasashe nata ne da irin matakai da take ganin gwamnatin Najeriya na ɗauka ta fuskar tattalin arziki.
Idan ka lura, na ce maka kamar ka sa yaro ne ya riƙa yin abu, sai ka riƙa hitowa kana yaba mashi. Despite the fact ka gane, ka fahimci cewa wannan abun da yake fa bai haifa ɗa mai ido. Duk wanda ke rayuwa a Najeriya ba sai an gaya mashi ba matakan da gwamnatin Najeriya take ɗauka na tattalin arziki ƙara tsunduma talaka cikin wahala. Duk tsarin da Najeriya ta hito da shi har zuwa yanzu wanda ita IMF ɗin ke ba ta shawarar da yi shi, wane ne ya haifa ɗa mai ido? Misali, in ka ɗauki wannan tsari na subsidy, kusan shekara ɗaya da kuma shi ya haifa wa bala'in da muke ciki yanzu. Yanzu tsare-tsaren na tattara bakin aljihu ba abun da ya canza.
Anya ba wai gajen haƙuri ba ne yasa kuke ganin hakan?
Wannan abun ba gajen haƙuri ba ne, saboda shi kana bin tarihi. Ai dama ba wani wahayi ba ne aka yi ma wani wanda zai ce eh, tabbas tabbas abu kaza zai faru. Su ma ai ba wahayi ake musu bakin dado ne. So idan ka bi tarihin ita wannan IMF ɗin, baka da wata ƙasa ɗaya da ta bi shawarwarin IMF yanzu take zanna lafiya da kafarta a duniya. To don mu za mu tunanin cewa Najeriya in ta bi wannan shawarwari za ta zanna lafiya ta fuskar tattalin arziki?
To Dakta, a matsayinku na masana fannin tattalin arziki, me kuke ganin ya kamata a yi?
Gwamnati ta fito ta yi tsarin da mutane za su samu mai a cikin sauƙi. Sannan wannan matsalar ta dala da ake samu, ya kamata gwamnati ta fito da tsarurruka masu ƙarfi na nan take wanda za a magance wannan matsalar dala.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara, shugaban sashen nazarin tattalin arziki na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina a Najeriya kenan. To har yanzu dai mana Najeriya, inda a gwamnatin ƙasar ta ƙarin haske kan wa'adin watanni 2 da ta baiwa masu sana'ar POS domin su yi rijista ko kuma ta ɗauki mataki a kansu. A farkon wannan makon ne gwamnatin ta ce dole ne ta tsabtace kasuwancin POS ɗin wanda ke ƙara samun karɓuwa a faɗin ƙasar saboda kusan ɗaukacin masu sana'ar ba su yi rijista da hukumomi ba. Barista Hussein Ishaq Magaji shine shugaban hukumar CAC wacce ke da alhakin yi wa kamfanoni rajista a Najeriya. Kuma a hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya yi ƙarin haske kan dalilansu na baiwa masu POS ɗin wa'adi.
Wato abin da yake akwai tsarin doka ta ƙasa na Najeriya akan cewa ba wanda ya isa ya kasuwanci, dole kasuwanci da zai iya zama na halattaccen kasuwanci ne. Su masu POS suna samun wannan POS nasu a ƙarƙashin wasu kamfanonuwa. Wayannan kamfanonuwan da nake magana wanda ake ba su license a CBN su gudanar da wannan ayyukan, su ne suke rarraba ma ƙananan masu nema wannan POS machines ɗin. To shi shugaban ƙasar Najeriya, saboda ƙoƙarin da yake na ƙoƙarin haɓaka tattalin arzikin ƙasa da jawo matasa a cikin ayyukan shi ne mu muka ce to mun yafe. Aka ce an yafe wannan laifi da suka yi da sauransu, a zo kawai a yi rajista. In an yi rajista mun yafe mu, har da ma kuɗi da aka ce tara ne da cewa za a yi, duk aka yafe. Aka ce kawai su zo su yi rajista. In suka yi rajista ɗin, shikenan, gwamnati ta yi da ta karɓe su a bisa ƙanƙanin kuɗi ba tare da kuɗi mai tsawwalawa ba. Kuma wannan zai zama na alkhairi ga mutanen ƙasa ga baki ɗaya da su ma kansu a kasuwancin nasu, saboda barazana da suke samu na ɓata gari da suke shiga cikin ayyukan nasu. A cikin tsarin da ake amfani da shi na shekarar 2013 yana nan a ciki akan cewa babu wanda ya halatta a bashi POS sai wanda yake da halattaccen kasuwanci a Najeriya, kuma yana yin wannan halattaccen kasuwancin bai yi ƙasa da wata 12 ba kafin ya zo neman wannan POS mashin ɗin. So mun lura cewa su wayannan kamfanonin CBN ta mimmiƙa musu, sun babba da wannan POS ba tare da bin wannan ka'idar ba.
To amma fargabarsu ita ce za a fara karɓar haraji a hannunsu.
To haraji ai ko kasuwanci ne mutum da ya sai ya kai wani mataki mai tarin kuɗi kafin karɓar haraji a hannun shi. To abin da muke mu a matakin mu yanzu shine gwamnatin Najeriya tana so in ta samu sunayen mutane ta musu rajista, marasa ƙarfin su kansu ya zama dama a gare su da za su dinga neman tallafin gwamnatin Najeriya. Domin ba ku da rajista, bara ma ku samu dama yadda gwamnati take ba da loan ko take ba da tallafi da sauransu ba.
To kamar waɗanda lokacin wa'adin da kuka bayar ya cika ba su yi rajista ba, kamar akwai matakin da za ku ɗauka kansu?
Eh, tabbas, kamar da na ce maka, a masu laifi suke yanzu a doka. To don haka wannan kwanakin da muka kayyade, in har mutum bai yi ba, to kaga ya tabbatar da mai laifi ne kenan. So doka za ta yi aiki a kan shi.
Akwai hanyoyi da za a yi ko za a iya, akwai hanyoyin da za a iya blocking din SIM card ɗin duk wani POS da ka sani yana amfani da intanet ne. Za a amfani da hanyoyi da dakilewa mutum ba zai yi amfani da wannan abun ba, saboda a tsare al'umma da yadda ake amfani da POS ana gudanar da barna, ana biyan ransom, ana biyan tara na in an yi kidnapping din mutum a je a amfani da POS, ko a je a sato kuɗin mutum a wani guri kawai sai a yi amfani da wani POS mashin a kwashe kuɗin, duk da sauransu. So kaga in har lokaci ya yi mutum bai rajista ba, kaga za a tsammaci kenan yana cikin wannan layin.
Barista Hussein Ishaq Magaji, shugaban hukumar CAC wacce ke da alhakin yi wa kamfanoni rijista a Najeriya kenan. To yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura kwata, haka lokacin yake a makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar da Kamaru har ma da Chadi, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewa ambaliyar ruwa ta yi sanadin mutuwar mutum akalla 60 a Afghanistan. To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A ranar Laraba mai zuwa ne jihar Nasarawa za ta buɗe wani babban taro da za ta baje kolin albarkatun ƙasa da damammakin da Allah ya hore mata ga masu zuba jari da masu buƙatar kafa kamfanoni a fannoni da dama da suka haɗa da noma da haƙar ma'adanai da kuma man fetur da iskar gas. Taken taron dai shine taron zuba jari a jihar Nasarawa na 2024, farfaɗo da muradin kafa masana'antu da nufin bunƙasa samar da kuɗin shiga da samar da ayyuka. To kan haka ne a filin na Gane Mini Hanya na yau, wakilin Abdu Halilu ya tuntuɓi gwamnan Nasarawa, Injiniya Abdullahi A. Sule, don jin ƙarin bayani.
Wannan ba shine na farko ba da za mu yi wannan taro da kake faɗi na neman manyan kamfanoni da jama'a su zo su sa jarin su jihar Nasarawa. Abu ne da muka taɓa yi a shekarar 2022. Lokacin da muka yi wannan na farkon, mun gayyato yawancin duniya ne da ba su san me yake cikin jihar Nasarawa ba. Saboda an ɗauki jihar Nasarawa jiha ne kawai na ma'aikata, ba jiha ba ne da take da arziki daban-daban: arzikin jama'a, arziki na kusanci da Abuja, arziki na ma'adinai, arziki na mai da arziki na makarantu.
Yaya taron na farko ya kasance?
Tun da aka yi wannan taron farko, a lokacin ne jama'a suka san menene yake jihar Nasarawa. Mun yi sa'a mun samu kamfanoni da dama waɗanda suka nuna sha'awan shigowa jihar Nasarawa. To ba dukansu wanda muka zauna muka yi yarjejeniya da su suka shigo ba, amma yawancinsu sun shigo. Daga cikin waɗanda suka shigo ma akwai waɗanda kamfanonin har an gama, waɗansu gidaje ne an gama, waɗansu ma har mun tafi mun kaddamar da waɗannan abubuwan da aka gama. Misali, kamar ɗaya daga cikin kamfanonin da suka ce za su zo, Asgard, su sun zo ne saboda su ringa ɗaukan ƙarfen lithium. Lithium yawancin mutane an ɗauka ƙasa ne kawai, amma actually ƙarfe ne. To saboda haka wannan ƙarfen shine ake abubuwa da yawa da shi, har batir ana yi da shi, shine ake motar lantarki da shi, da yawancin electronics, ko da kamera ɗinnan da kake gani. Akwai kuma ɗaya wanda ya fi kowanne girma a Nigeria, wanda shi shugaban ƙasa ne da kanshi zai zo a garin Nasarawa ya zo ya buɗe mana.
Kamar su yanzu kamfanoni na waje ne za su wannan aiki ko na cikin gida?
To yanzu da yawanci na waje ne, amma kuma ba shi kaɗai ba ne. Akwai kamfanoni da yawa waɗanda suka zo, su ba ma shi wannan ƙarfen lithium, ma'adanan lithium suke nema ba. Wayansu suna neman zinc ne, wayansu suna neman lead ne, wanda kamar shi ne ake sa a cikin pencil, wayansu suna neman columbine ne, wayansu suna neman tin ne, kamar kuza kenan. Akwai kamfanoni da yawa da suke zuwa, wayansu kuma marble ma suke nema. Domin ɗaya daga cikin kamfanonin da muka yi nasara da su, su ne wanda suka zo suka ɗauki duwatsunmu suna yin marble da shi. An fara ma tun wajen shekara 2.5 da suka wuce. Yawancin wuraren nan kamar irin su airport na Lagos, airport na Abuja, airport na ina ne, wannan ma marble da ne da su wayannan kamfanonin suke yi. Shine wayansu kamfanin Chinese suka zo suka kafa, wayansu kuma kamfanin Chinese ɗin da suke gina wayannan wuraren su kuma suka zo suka saya daga gare su.
Banda wannan lithium, wani takamaiman arzikin ƙasa ne jihar Nasarawa take da shi wanda kamfani za su amfana da shi?
To yanzu idan ka je ministry na ma'adinai gaba ɗaya, Ministry of Solid Minerals kenan a nan Abuja, za su ce da kai akwai ma'adinai daban-daban a jihar Nasarawa.
Sun kusan 100, amma waɗanda aka same su suna da yawan da za a iya zuwa a kafa kamfani a nema, shine ake kira commercial quantity. To wayannan kuma sun kai 20 da wani abu. Ɗaya daga ciki wanda 'yan Najeriya ne suke yi shine wannan da nake ce maka na zinc. 'Yan Najeriya ne suke da shi, suna da shi ne a karamar hukumar Awe. Akwai kuma waɗanda suke Azara, ko wanda waɗansu sarakunan mu ma suna da jari ciki, su ma suna yi a jihar Nasarawa, yawanci a wajejen Awe da Obi da Kyala. Nasarawa State tana da irin duwatsun nan daban-daban, irin su aquamarine, irin su cobalt. In kai inda za a iya kafa kamfani, muna da gold a wajejen Uke. Wannan gold da ake da shi a Uke, ana nan ana tantama tsakanin manyan kamfanoni cewa ko muna da shi ya kai inda za a iya kafa babban kamfani su yi, ko kuma yawan shi bai kai hakan ba. To amma kuma uwa uba muna da mai. Jihar Nasarawa ita ce ɗaya daga cikin jihohin da ake haƙan mai yanzu haka a arewacin Najeriya. Saboda haka an fara na farko a Kolmani, wato a Gombe. So na biyun shine aka zo jihar Nasarawa, wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya tafi shine ma ya zo ya fara ƙoƙarin haƙa wannan rijiya, wanda har yanzu ana nan ana aiki shi ma akai.
Amma mutane za su ji kamar wani irin matakai aka ɗauka ta ɓangaren kare muhalli da lahiyar al'umma, ganin cewa jihar Nasarawa ta kasance yanzu a kiranta jihar kamfanoni.
Sha'anin ma'adinai yana ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Su gwamnatin tarayya inda su suke ba da lasin a je a nemi mai ko a je a aikin mai, haka su suke ba da lasin a je a nemi kowane irin wayannan ma'adinai da muka faɗi. To amma mu a jihar Nasarawa, saboda mu kare arzikin wannan jiha, abinda muka yi shine mun fito da doka. Dokar da muka kafa shine mu ba za mu yi musu da gwamnati ba na tarayya. Gwamnatin tarayya tana da izini kamar yadda doka ya bata ta bada lasin, amma mu muna so duk wanda aka bashi lasin zai zo ya wannan aiki a jihar Nasarawa, to kuma fa ya sarrafa a jihar Nasarawa, saboda mutanen mu su samu aiki, saboda 'ya'yan mu su samu ilimin yaya ake wayannan ayyukan, saboda gwamnati kuma ta fahimci me da me ma ake samu don kuɗaɗen shigowa su rinka shigowa. To wannan doka da muka kafa shi yasa ya taimaka mana kaga yawancin kamfanoni da suke da sha'awa zuwa su yi aikin ma'adinai a jihar Nasarawa, to kuma suke kafa kamfanoni a jihar Nasarawa da za su sarrafa wayannan ma'adinan.
Ka yi magana matasa samu aiki, kamar zuwa yanzu kun yi tunanin kawai su maye makarantu wanda 'ya'yan Nasarawa sai 'yan wata jiha ba ko 'yan wata ƙasa sun zo sun yi aiki a madadinsu?
To, ka taɓa wani sashe wanda ni nakan yi magana da shi daban da inda wa'yansu sukan so su yi magana da shi. Kowa ya fi son jihar shi, kowa zai fi son wa'yanda za a ɗauka a wajen 'ya'yan jihar Nasarawa ne. To amma kamar inda ka sani, yawancin masu kafa wannan jari yawancinsu ba 'yan jihar Nasarawa ba ne. Saboda haka in suka zo kuma da jarinsu, waɗansunsu za su zo da mutanensu. Misali, idan kamfani ne daga Lebanon ta zo ta sa jari, ba inda za ta yi ta ce ba za ta kwashi wa'yansu 'yan Lebanon su yi aiki a wajen ba. To amma mu abin da muke yi shine sai mu ce to akwai waɗansu daga cikin wayannan ayyuka wayanda yake babu shakka muna da 'ya'ya da za su iya yi. To ya muka yi muka san muna da 'ya'ya? Sanda muka fara tukuna da makarantu. Saboda zuwa na jihar Nasarawa sai na fahimci muna da yara da yawa da aka gama makaranta ba aiki. Dalilin da ba aiki saboda wayannan yaran ba za su iya aiki a irin wayannan wurare da muke magana ba. To shine sai muka kafa wata jami'a wanda za ta ringa koyas da yara ilimin da za su iya aiki a irin wayannan wuraren, ba kawai su je su yi aiki a libirori ba. Saboda ka san akwai wanda za su zo kawai kullum sai dai a ba su aikin da ba a bukatan wani ilimi. Amma idan mutum ne zai je ya aiki da zai shafi kamar kwamfuta, sai yana da ilimin kwamfuta. Mutum zai aiki da abubuwan da suka shafi lantarki, sai yana da ilimin lantarki. Wanda zai aikin walda ne, sai yana da ilimin walda. To makarantar da muka kafa kenan tukuna, kuma kullum muna ƙoƙarin yaye wayansu daga cikin 'ya'yanmu daga irin wayannan makarantun, saboda su zama sun shirya don irin wayannan kamfanonin su ɗauke su aiki. Ko ranar Monday ɗin nan mai zuwan Allah ya yarda shi za mu sake yaye wayansu 'ya'ya wanda suka yi wannan makarantar saboda hakan. To amma kuma akwai irin su polytechnic namu na jihar Nasarawa wanda muke da su, wanda su ma mun tabbatar yanzu za su iya yaye 'ya'ya da za su yi aiki a irin wayannan wurare. Akwai College of Agric, shi ma mun ɗaukaka shi yanzu ba College of Agric na Ɗaukaka shi yanzu ba College of Agric bane kawai, College of Agric Science and Technology ne. So shi ma zama polytechnic. Shi ma abin da muke yi a sake ɗaukaka irin wayannan. To akwai kuma federal government ma, su ma suna da wannan irin polytechnic ɗin garin Nasarawa. Banda wannan akwai ƙanana da basu kai polytechnic ba, kamar technical college ɗinmu wanda yake a Sakim, wanda shi ma mun yi ƙoƙari mun ɗaukaka makarantar, mun gyara makarantar saboda ya iya koyar da yara su fahimci inda za su yi aiki a irin waɗannan wurare.
Ƙarin haske game da maganar lithium, za a kasance ne akwai kamfani wanda za a sarrafa da yana daga cikin karafunan da ake nema ruwa a jallo a duniya, ko kasance za a sai dai a zo a kwasa a hita da shi wani waje a yi amfani da shi, ba za a samu ba ko kamfani wanda za a aiki da shi a nan Nasarawa?
Shi sarrafa shi na lithium sarrafawa ne hawa-hawa. Mu yanzu hawan farko muke so. Hawan farkon shine a sarrafa shi a raba lithium da kowane irin ma'adinai. Saboda shi lithium duk inda ka same shi akan sami wa'yansu irin karafuna daban kuma tare da shi. To idan aka yi processing na farko ɗin za a iya raba nickel. Nickel shi ma yana da tsada. To saboda haka ya fi ma lithium ɗin tsada. Akan same shi ciki. To in ba a samu an sarrafa an raba ba, ba za mu iya sani ba. To wannan rabon farkon muke magana. To rabon da zai kai da za a kera su batir da shi da sauransu. Wannan ƙoƙari muke kenan da wayansu kamfanoni su kuma su shigo su yi. Domin abin in ka ce za ka ɗauka duka ɗaya, wani lokaci ba za ka iya samu ba. To saboda haka muke ɗaukan shi a hankali. Mu yi sarrafawan farkon tukuna, a tabbatar wannan. Domin yanzu sarrafawan farkon sai a samu yara dubbai da za su yi aiki a wurin. Sannan aka zo sarrafawa na biyu, wannan shi kuma ilimin shi daban ne. Yawancin kamfanoni ba su cika son su zo su yi sarrafawa na biyu gaba ɗaya ba, saboda ana ƙara sarrafawa na biyu fa, to sai fa a kai shi inda ake aiki. Misali, motocin lantarki. Mu Najeriya ba mu da kamfanin da take kera motocin lantarki. To saboda haka ko sun yi sarrafawa na biyu, wani kamfani za su sayarwa? Ka gane? To sai ka yi tunanin wannan. Misali, ba mu da kamfanoni a Najeriya wanda muke da su da suke kera telefon. To in suka yi, nan da nan za a yi batir din ne don a sa a cikin telefon. To idan ba su da kamfanin da zai wannan, kaga zai musu wuya siwa. Muna da fahimtar ilimin abin. To shi yasa muke ɗaukan abin ɗaya da ɗaya da ɗaya. Su kansu kuma ya fi musu alheri, saboda mutum ya kwashi ƙasa kawai daga jihar Nasarawa ya sa a cikin jirgin ruwa ya kai shi wani ƙasa daban. Ai kaga wannan wahala ne. Wanda yake da mana haka a Najeriya. Lokacin da ba ma yin siminti, haka muke kwasan ƙasan siminti daga China, daga Brazil, a zo da shi Nigeria. Sai an zo da shi Nigeria tukuna a ɗuɗɗura a cikin buhu sannan a sayar.
Ana magana zuba jari a jihar Nasarawa, wanda an san kamfanonin nan ko na cikin gida ko na waje, wurin da babu kwanciyar hankali da tsaro za su jin ɗan ɗaran zawa ko da suna da kuzarin zawa. A 'yan kwanaki kafin watsa labarai sun yi ta magana rashin tsaro a jihar Nasarawa. Yanzu yaya lamarin ya kasance ta ɓangaren tsaro?
Ba yanzu alhamdulillah, amma ni ban cika so in daki ƙirji ba, na fi so wa'yansu ne su faɗi game da mu. Yanzu yawancin masu zuwa su sa jari a jihar Nasarawa za su ce da kai mun zo ne jihar Nasarawa saboda zaman lafiya da muka gani ake a jihar Nasarawa. To irin wannan magana ban cika so ni ne nake faɗi ba. Na fi so a ji daga bakin wa'yansu daga waje, wayanda su ne suka gani suka ce dalilin da suka zo kenan. Don haka irin wannan tambaya ne zan so ka tambayi su masu zuwa suna sa jarin su, don ba ƙaramin jari suke sa ba, suna sa manyan jari ne a jihar Nasarawa. Amma ni na yi wa manyan kamfanoni na duniya wayanda suke da manyan jari wanda ba sa zuwa ƙasashe sai a nan. Kuma na kan fara ko da yaushe da kamfanin Dangote. Kamfanin Dangote yanzu yana ƙasashe na Afirka kawai sun kai 15. To amma ba sa zuwa sai an san tabbatar akwai zaman lafiya a wannan waje sannan a je. Idan ba da zai ɗauki kuɗin shi dala miliyan 500, dala biliyan 1, dala biliyan 2, ka je ka sa inda ba zaman lafiya.
Me ke matsayin jihar Nasarawa ta ɓangaren noma a Najeriya?
Mun yi kuma rawar gani ƙwarai da gaske a sha'anin noma, domin mu jihar Nasarawa da ba dun wannan ma'adinai da suka fito da sauransu ba, ai mun fi suna ma wajen noma. Saboda haka tunda muka zo muka yi ta ƙoƙarin ƙarfafa manomanmu. Yanzu haka a jihar Nasarawa sau biyu muke ba da taki, mu ba da taki na noman rani, mu sake bayarwa idan lokacin damina ya zo. Bayan wannan akwai manya-manyan kamfanoni wanda suke noman da ake kira commercial farming. Ɗaya daga ciki shine Olam. Babban noman su ma na shinkafa gaba ɗaya a Nigeria a jihar Nasarawa ake yi. Saboda haka sai dai su ɗauka daga wajen, su ɗauki shi shinkafa hoho su kai wani waje inda za a surfa fitar da shinkafa. Inda suke yi shine suna abin da ake kira outgrower scheme. Ba shinkafan da yake gonan su kaɗai suke sarrafawa ba.
Suna ɗiban shinkafa iri su ba mutane daban-daban, su je wurare daban-daban a noma shinkafan, a ɗauko a kawo musu kuma su saya. A nan ne kuma za su yi aiki sarrafa shi zuwa aikin shinkafa. Dangote, kamar yadda muka sani, na jihar Nasarawa, Flour Mill suna jihar Nasarawa, Azman suna jihar Nasarawa, wanda manya-manyan masu noma ne waɗanda da nake kira. So ƙananan manoman mu kuwa kullum mukan nemi hanyoyi da za mu ringa taimaka musu. To akwai kuma Saro Africa, wanda su ma in suka zo suka fara aiki ba ƙaramin amfani za a yi a jihar Nasarawa din ba, saboda su suna neman hekta ma wajen 20,000 ne.
Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule kenan a filinmu na Gane Mini Hanya. Kuma mun wallafa bidiyon wannan hira a shafukanmu na sada zumunta, don haka kuna iya zuwa ku kalla. To duka duka ƙarshen shirin kenan wanda Raliya Zubairu ta shirya, Halawar Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti. Aisha Sharifa fa nake cewa mu haɗu da kunan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi.